Dausayin Mata, shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na Dausayin Mata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم. ‘Yan uwa mata masu kallonmu a ko'ina a zagayen duniyan nan a cikin ƙayataccen shirin ku, shirin Dausayin Mata. Yau Allah mai kowa mai kuma ya sake haɗa mu da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin naku na Dausayin Mata, shirin da ke tattaunawa akan gudunmuwar da 'yan uwa mata suke bayarwa akan fagen zamantakewa na yau da kullum. Yau kuma mun zaɓi abin da za mu taɓa ko kuma wanda za mu ɗan duba akan mu'amala ta mata da da kuma yanzu, da kuma gudunmuwar da 'yan uwa mata magabata suka bayarwa ta addini, ta da'awa, kira zuwa ga addini, ta zamantakewa, ta tarbiyya, da kuma wadda yanzu mata suke akan bayarwa, domin mu ga menene bambancin tsakanin ƙoƙarin da mata na da suke yi da kuma na yanzu. Ya abin shike, me ya ƙaru ko kuma me ya ragu? To domin jin wannan za mu gayyato Malama Juwairiya domin mu ji abin da take ɗauke da shi akan wannan ɓangaren na gudunmuwar da 'yan uwa mata magabata suka bayar a ɓangaren sha'anin rayuwa ta zamantakewar yau da kullum da kuma addini da kira zuwa gare shi. Assalamu alaikum, Malama Juwairiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malama, da fatar na'am. Muna yi miki barka.
Barkan da yamma, malam.
Na'am, barka ka da malama, muna miki barka da shigowa akan wannan filin naku na Dausayin Mata domin taɓo muna jin irin gudunmuwar da 'yan uwa mata suka bayar magabata a da, da kuma 'yan uwa mata irin gudunmuwar da suke bayarwa a yanzu. San me ake buƙata akan bambancin waɗanda suka bayar a can da da kuma wadda ake bayarwa a yanzu, ya abun shike? To gare ki, malama.
To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Na'am.
Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha ta mai kalin albarka, wato Africa TV 3. Da fatan muna cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa hakan, amin summa amin.
Amin.
Idan muka duba dai, ya mace gabanin zuwa musulunci bata da wani kima, bata da wani daraja. Ya mace an ɗauke ta kaman a yashashiya ce, ba a ɗauke ta da wani kima ba, an ɗauke ta kaman in ma an haife ta kaman an haife damuwa.
Na'am.
To lokacin da musulunci ya zo, aka ba mata daraja, aka ba su kima, aka san lallai su ma kamar maza suke wajen bautan Ubangiji, kuma Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce su, su ma bayi ne na Allah, kamar da Allah ke cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, bai halicce mutane ba da aljanu face don su bautata musu. Su ma mata suna da wannan matsayi.
Na'am.
Sannan duk abin da mace ta yi wajen bautan Ubangiji tana samun lada daidai da namiji, ba inda ake cewa an rage ladan mace ko a ce ladan namiji ya fi nata in dai yawwa idan ya zo, har idan mace ta yi wanda ya fi namiji ya fi na namiji.
An ƙara ta namiji. Na'am.
Sa'annan mata ɗin da muke gani akwai rawa da suke takawa su tarin yawa wanda ba a kanmu wani kawai aka fara taka wannan rawan. Akwai mata wanda suka zauna zamanin sahabbai, mata wanda suka tambaya suka taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin yaƙi, a'a sun yi kasuwanci, za a samu akwai likitoci a cikinsu, akwai nurses a cikinsu, sannan akwai wanda suka kware ma a kasuwanci.
Tun a da.
Mata kuma, mata a lokacin ba zama suke yi kawai irin matan mu na yanzu ɗin nan ba. Ka ga mace kawai ta zauna bata da abin yi, kawai sai ta dinga wulaƙanta kanta kawai.
Na'am.
Ba ta can da tana da daraja, tana da kima, tana da martaba ba. Idan muka duba muka Yawa, idan muka duba muka gani lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa, ya yi rayuwa ne na gaskiya, na riƙon amana, sa'annan ya ba wa kowa, ya man adali ne shi, ya ba wa kowa hakkinsa.
Malama, abin da ke na'am. Hakkinsa. Malama, idan muna tunawa, Yan uwa mata, tun fitowar da'awa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da su ne aka fara hijira.
To a wannan Na'am.
Duk wata wahala da wani takalifi sun shigo an yi da su, sun sha wannan wahalar.
Na'am.
Tun addini na musulunci yana bako, da su aka yi fijira ta farko daga Makka zuwa Habasha. Ita ce fijira mai wahala wadda wurin yana da nisa, sun sha wahala tare da mata aka yi wannan.
Kwarai.
Na'am, sun ba da tasu gudunmuwa, sun yi tsaye, sun dage, har da 'yar sama.
Yawa.
Na'am. To wannan ya nuna cewa
Yawa. A gudunmawa da muke so mata su gane irin gudunmawa da aka bayar. Gudunmawa da magabata suka bayar yau muke so su gane shine bayan gudunmawa irin na da'awa, mata sun yi kasuwanci, mata sun yi abubuwa da dama, amma kuma ta yaya suka yi irin abubuwan da suka yi, malam? Abubuwan da suka yi na ba da gudunmawa a addini lokacin sun yi gudunmawa, sun ba da gudunmawa daban-daban a addini lokacin, kuma matan da muke magana suna kare kansu, wato suna makamammu ne masu tsare hakkin Allah, masu bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, wato kamar kina
Ba mata ba ne kawai ba irin ballagazazzun mata nan masu sake kansu kawai akan titi, ba san me suke yi ba.
idan na'am.
Ya kamata mace duk abin da za ta yi, ya kamata duk abin da mace za ta yi ta san menene hakkin Allah akai, menene sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akan wannan abu. To da wannan muke fara da mata ta farko wanda tarihin musulunci ba zai taba cika ba sai an ambace ta, ita ce Nana Khadija.
Na'am. Na'am.
Ba zai taba cika ba. A lokacin mun yi magana akan Nana Khadija, tana nan tana neman kuɗinta, ba ta neman kuɗinta ba.
Na'am.
Tana neman kuɗinta, kuɗi kuma ba wai karaman attajira ba ce.
Kuɗi ba, sosai sosai.
Mai kuɗi ce sosai a musulunci, mai kuɗi ce.
Na'am.
Abinda ma ya fara haɗa ta da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wannan kasuwancin.
Sha'anin kasuwanci, na'am.
Ya haɗa ta da kasuwanci, yawa. Bayan ta haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kasuwanci da take tura su su je Sham da Maisarata, su je su yi mata kasuwanci. A wannan ne ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da amana, gashi nan yana da gaskiya, in ta tura shi riba yana haɓaka, suna siyo a cikin kwanciyar hankali.
Na'am.
Wannan ne ba ta sha'awa ta aure shi, kuma ta zo ta yi taimako wa musulunci da kuɗin nan nata, ta taimaka wa addinin musulunci ƙwarai da gaske, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin idan har ya fita ya tafi kogon Hira, lokacin yana ibada a wurin, ba in guzurinsa ya ƙare zai dawo gida ta ƙara masa guzuri.
Eh.
Sa'annan ta yi hidima wa musulunci da kuɗinta.
Sannan duk da haka malama, duk da yake yana wannan kasuwancin baya hana masa ibadar da yake yi a kogon Hira.
Eh, abin da muke magana irin guduma magana da muke shi ne ba.
Na'am.
Lokacin da ta yi hidima nan tun ta nemi kuɗi. Ta nemi kuɗi ko ta taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam da guzurin da take ba shi din, take ba Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai sosai. Na'am.
Sa'annan da kuɗinta ta ba wa Annabi sallallahu alaihi kusan kuɗinta duka an yi wa musulunci hidima. To abin da muke nuna a nan haka shine idan mace ta zauna yau malam bata da ko sisi, bata nemi abin da zai rufa ma kanta asiri, wallahi ba za ta iya sadaka ba.
To.
Wurin soyayya ma a gida ba zai yiwu ba. Saboda amma problem din shine yaya ake neman kuɗin shine matsalar. Ɗaya kenan.
Oh.
Abu na biyu da mata ya kamata su gane, akwai wata bayar Allah da ake kiranta Nusaiba bintu Ka'ab.
Na'am. Na'am.
Ita Nusaiba bintu Ka'ab ita ake ma laƙani da Ummu Ammara.
Na'am.
Ita wannan bayar Allah ita ce ma wanda ta je yaƙin Uhud da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun je yaƙin Uhud da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sannan ita wannan mata ita ma 'yar kasuwa ce kuma 'yar siyasa ce, soja ce. 'Yar kasuwa ce, 'yar siyasa ce kuma soja ce.
Na'am.
Sannan tana cikin wanda suka kare Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Uhud. Mata ne wanda zuciyansu yana kan addini ne, don taimakawa addini, bin Allah da tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ta bi shi ba, saboda an san kamammiya ce kuma abin da take nufi alkhairi take nufi. A filin daga lokacin da ake yaƙin Uhud da aka zo ma sabai suka kakkaushe, ita na cikin wanda ta kare Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
An ta je yaƙin da mijinta da ƴaƴanta guda biyu suka je wannan yaƙin. A cikin mata da muke magana wanda suka taimaka wa musulunci akwai Rafidatu bintu Sa'ad. Ita kuma wannan Rafida bintu Sa'ad din ta kasance sahabiya ce. To wannan a wannan lokacin nurse ce, daidai da kake ganin mata nurses da muke samu yanzu suna iya treating marasa lafiya malam.
Na'am.
Su je su treating mara lafiya, mace ba ta lafiya a yi treating ɗinta. To ita wannan nurse ce, sannan ita ce mata ta farko wanda ta fara buɗe makarantar koyar da jinya, wato irin kamar school of nursing da ake yanzu ɗin nan.
Na'am. Na'am.
To Rafidatu ita ce da bintu Sa'ad ɗin ita ta fara buɗe wani school of nursing irin da za a koya wa mata yadda za a yi jinyan majinyata. To ka gani wannan bai nuna mana cewa mace kawai za ta zauna kara zube da ta ce ba za ta nemi ilimi ba, a'a.
Na'am.
Da su ɗin nan ba su da ilimi da ba za su iya bunƙasa wayannan Ayyuka da suke bunƙasawa ba.
Oh, sosai. Sosai.
Sa'annan akwai wata wanda ake kira Ashiya, ita kuma Ashifa binti Abdullahi. Ita kuma wannan Al'adawi, ana mata Al'adawi. Ta yi fice ne wajen kasuwanci, kuma shahararriya ce wajen koyar da mata kasuwanci. Ita abin da tafi iyawa kenan. Shahara wajen koyar da mata kasuwanci. Saboda haka ne ma ita, saboda kasuwancin da iyawa, a lokacin Sayyidina Umar ya ba ta appointment na mai kula da kasuwanci da warware matsaloli na kasuwanci wa 'yan kasuwa. To kaga yanzu kamar misali a ce a ba wa mace ne Commissioner Commerce and Industry na wannan zamanin, ta a bata Commissioner Commerce and Industry, kaga mace ce, amma da yake tana da dabara wajen kasuwanci, sai na Umar lokacin ya ɗauka ya bata, ta iya.
Da sha'anin 'yan kasuwa.
Ba kawai haka kawai ta fito ballagaza kawai ta rataye gyale a wuya, a'a, ta yi bazar bazar ba. Mace ce wacce ta kare kanta, ta san me take yi. Sa'annan a cikin matan da muke magana, akwai wata mata da ake mata, ake kiranta Ummu Sharik. Ita kuma Ummu Sharik sunanta Guzayya, ana ce mata Guzayya. To ita wannan kasuwancin ta a lokacin ma kafin aiken Annabi sallallahu alaihi wasallam ta sai da gold ne, gwalagwalai take sayarwa. Wannan mata tana sai da gwalagwalai. Abin da ya faru shine a lokacin da musulunci ya zo, lokacin da Annabi sallallahu aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam,
Lokacin da aka bashi manzanci.
Yawa. Madalla. To lokacin da yake tana da tana sai da gwalagwalan, tana sai da gwalagwalan, an san ta yar kasuwa ce mai kuɗin gaske. Da ita take shiga gidan irin sarakunan nan lokacin ta kai da'awar musulunci, sai ta shiga ta kai wa mata da'awar musulunci a cikin gida, mata sarakuna manya manya, ita ne kanta.
Za ta yi amfani da wannan kayan nata da take sayarwa da kuma yada addini.
Madalla. Tana amfani da wannan daman ta je ta yada addini, za ta je ta kace. To ka gani kasuwancin ta ya mata a lokacin, tunda kasuwanci ne ba na wasa ba, kuma za a yarda da ita a wannan lokacin. Sa'annan akwai Ummu Hakim binti Haris bin Hisham. Ita kuma tana cikin manyan sahabbai. Kuma ita wannan matan da muke magana, ita Ummu Hakim ɗin nan, ita kuma tana cikin manyan sahabbai kamar da na faɗa. Ita likita ce. Ana tafiya yaƙi da ita domin jinyar waɗanda suka samu rauni. Kuma ita kanta ma soja ce. Ita wannan da muke magana, Ummu Hakim ɗin, ita soja ce.
Idan ta yi kamari ita ma za ta fita. Na'am.
Na'am, tana fita. Sannan ita wannan din a ranar aurenta da Khalid bin Sa'idi. To da yaƙi yayi tsanin yaƙi ya ƙarshe ma aka kashe mijin da za ta auren, a ranar auren nasu aka kashe shi. To bayan an kashe shi sai ta fita yaƙin, ana yi ne lokaci da Romawa. To sai ta fita yaƙi, ta fita da kanta, ta fita har ta kashe a kafirai guda bakwai lokacin. Ta kashe. Wannan yaƙin da musulmai ne suka yi nasara, har aka zo bayan ta gama ta kaba, sai na Umar ya aure ta lokacin. To kaga a tarihi ya nuna cewa Zainab matan Abdullahi bin Mas'ud, kaga ita ma 'yar kasuwa ce. Tana kasuwanci.
Tunda
saboda kuɗinta ita in ta ci yawa tana cire zakka ta ba wa mijinta. Wannan yana nuna mana cewa irin gudumawan da mata suka bayar, ba wai kawai kina zama wurin kina zama mace ba ne kawai ki zauna kawai ana kallon ki kawai a gida, a'a, ki ta yin gulma, ki ta yin abubuwan da ba su dace ba, ki kasa taimakawa rayuwanki, ki kasa taimakawa addinin musulunci. Sa'annan akwai wata mata da ake kiranta Kaila, wacce ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya game da kasuwancin ta. A tarihi ana kamar dillaliya ce, kamar dillaliya ce, tana zuwa ta je ta siyo kaya, in aka faɗa kuɗin kaya ta rage shi ƙasa, ta tafi da shi kuma ta je ta ɗora inda dai dillalai suke yi. To tana yi tana yi ta gani abin bai dace ba ne, ko ta ji kamar ba daɗi, ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata bayani yadda kasuwanci yake. Wannan ya nuna mana kenan idan mace duk abin da za ta yi a rayuwa, kar mutum ya ɗauki abin yi kawai da kai, ya kai kawai ki fara yin business da kai kawai kina ta yi. Yanzu misali malam, barin baka misali. Akwai wani irin kasuwanci da ake yi na pre-order. Pre-order ɗin nan a net ake yi, a kaman mutum ya baza kaya a social media, a duba ga sai ka ga mata bata da ko sisi, naira ɗaya bata da shi, sai ta baza kaya a social media. Idan ta baza kaya a social media, sai ta ce ga kuɗin kaya, za ta ga kuɗin kayan a kasuwa an gaya mata, sai ta ɗora ribanta a kai. Masu wanda za su siya kaya sai su
Farashin da za ta faɗa, farashin da za ta faɗa ta ɗora nata.
Yawwa, wanda sai ta ɗora nata. Batta da ko sisi sai ta ɗora. Sai masu kuɗi sun bata da kuɗin su za ta yi jari, da kuɗin su za ta yi riba. Wanda wannan kasuwanci mun sani ne haramun ne a musulunci. Amma ba ta yi bincike ta san yaya ne yake ba. Malam, sai kaga ta ɗora. Ɗaya kenan.
Akwai business ɗin na biyu da suke wannan karya balance. Akwai wani mummunan business da ake shi karya balance.
Eh. To.
Malam, mata ce tana sai da kaya, misali a ce 10,000.
Na'am.
Idan aka samu wannan ɗin 10,000 aka ajiye shi, sai ta zo tana so ta ci bashi ne, dama tana neman kuɗi bashi.
Na'am. To. To.
Sai ta zo a business ɗin ne kamar irin na ruwa ɗin nan ne, kamar irin business ɗin ruwa ne hakan nan.
To.
To idan aka zo sai ta ce tana son kayan.
Eh.
Idan ta ce tana son kaya, sai a bata.
Mm.
Nawa ne kuɗi? Ce 10,000. An ce 10,000 ba ta ɗauka.
To. Eh.
Sai ta ce wa mata ne kaya, ke kuma nawa zaki siya a wurina? Ka duba fa, yanzu yanzu aka siya kayan a wurinta 10,000.
To.
Sai ta ce to ke kuma nawa kika siya? Sai ka nawa kika siya? Sai ta ce a'a, ni na siya 7,000. Sai ta ɗauki 7,000 a hannu, sai ta miƙa ma wanda ta zo ta siya kayan.
A'a.
Kaga ita tana binta 10,000 kenan.
Mm.
Ka fahimce ni, malam?
Eh, na fahimta sosai.
Yawwa, tana binta 10,000 kenan. To haka mata suke yi in aka tashi kamar kasuwanci, duk abin da kawai kaga ya zo maka fuska kawai sai kaga mata kawai suna yi, babu abin da ya dame su.
Mm.
To ba ma komawa tarihi mu ga a rayuwa, ai kafin a yi mu wa'annan matan wannan zamanin ai an yi mata.
To. Mm.
Sa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi zamani da mata, wani irin rayuwa suka yi, wani irin guduma suka ba da addinin musulunci, ya suka yi aka ci gaba tare da su, ba a tambaya.
Mm.
Sa'annan malam, akwai Asma binti Abubakar.
Umais, na'am, bintu Abubakar.
Ita kuma Asma binti Abubakar, ita a rayuwanta tana ba da labari lokacin akan ta aure mijinta, ta aure shi yana da doki ne guda ɗaya.
Mm. Mm. Na'am.
Yana da doki ne guda ɗaya, Zubair bin Awwam kenan mijinta, Zubair bin Awwam.
Mm. Eh. Na'am.
Yana da doki ne guda ɗaya. To ta iya, ka duba dai mahaifinta mai kuɗi ne. Mahaifinta mai kuɗi ne ƙwarai da gaske, babu wanda bai san tarihi annabi Sayyidina Abubakar yana da kuɗi ba.
Eh, mai kuɗi ne sosai.
A'a, za ta tafi ta je ta yi ciyawa. Ta ce ta aure mijinta yana da doki ɗaya, za ta wanke dokin, ta tafi ta je ta yi ciyawa, ta kawo ta ba dokin.
Mm. Mm.
Business ɗinta shine wannan yin ciyawan. Har tana iya sayar da ciyawa, in ana neman ciyawa mai inganci lokacin na dawakai, ana zuwa wurinta a siya ciyawa.
Mm. Eh, saboda ita take da mai kyau ita, na'am.
To ka gani, sa'an nan yawwa, sa'an nan akwai alhaula'a.
Mm.
Akwai wannan alhaula'an kuma ita bintu Nuwai tana sai da turare gida-gida, ta nemi turarenta ta siyar gida-gida.
Na'am. Mm. Mm.
Turaren da take sayarwa har matan Annabi sallallahu alaihi wasallam tana sayarwa turaren nan, ta siyar musu, business ɗinta, ta nema, tana neman kuɗin halal ɗinta.
Na'am. Na'am.
To yanzu malam mu duba, mata muna nan, za ki zauna, tabbas maza ne hakki ne su ciyar da ke, su shayar da ke, su miki sutura.
To. Na'am.
Amma a rayuwa kai ma neman na kanka da daɗi.
Mm.
Yau in an ce a yi sadakatin jariya, kina da abin da zaki tona rijiya, kina da abin da zaki gina makarantu, kina da abin da zaki sadakan marayu, kina da abin da zaki taimaka da a Ramadana, kina da abin da zaki taimaka duniyar musulunci, kina da shi.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Zaki zauna ne kullum ke ba zaki nemi abin da zai taimaka ya kanki ba?
Na'am.
Sai dai mu ɗauki kuɗi kullum in za mu jari shine sai mu ɗauka kawai in za a yi biki, a'a mu sai anko yau, mu sai gobe.
Mm. Mm.
Wannan ankon fa wata rana fa za mu zo mu kwanta mu mutu.
Mm.
Abin da muka shuka shi za mu girba. Akwai yau, akwai rayuwar da muke gani, akwai kwanciyar kabari, akwai hisabi malam.
Mm. Mm.
Dole mu tashi, dole mu tashi mu canza salo rayuwa, kai mu riƙa canza salo.
Gaskiya ne.
Sana ko wata ita kuma bayan Allah da ake kiranta Hindu bintu Utuba, ita kuma wannan Hindu bintu Utuba ita ce uwar Muawiya bin Abi Sufyan.
Mm. Hindu. Shahararriya ce, na'am. Na'am.
Wannan uwar Muawiya bin Abi Sufyan kenan.
Mm.
Wata rana ta karɓa bashi a wurin Sayyidina Umar.
Na'am.
Bashi da ta karɓa, ta karɓa bashi har na kamar na dinari 4,000.
Na'am.
Da ta karɓa, to tana zuwa Sham ta je ta siyo kaya ta kawo, tana ta kasuwancin ta, ta siyo ta kawo, ta siyo ta kawo, tana samun ɗan ribanta.
Na'am.
Wata rana mun san kasuwanci yadda yake, akwai riba akwai kuma faɗuwa.
Akwai faɗuwa sosai.
To sai ta faɗi, ta faɗi, garin wannan sai ta faɗi, kasuwanci yawa, sai ba a samu riba ba a wannan tafiyar.
Wannan sunna ce ta rayuwa ta kasuwanci. Na'am.
To da aka zo ba a samu riba ba malam, sai na Umar ya sa aka kama mijinta, ya sa aka kama mijinta aka kulle.
Na'am. Na'am.
To da aka kama mijinta aka kulle, sai da aka biya kuɗin, da yake kuɗin a baitul mal aka ciro kuɗin.
Mm. Eh.
Kaga hakkin mutane ne.
Ƙwarai.
To da wannan damar nake amfani gaya wa mata, to tarin yawa za su ga in an ce bashi na gwamnati ne malam, sai ka ga mata ta sa hannu ta karɓi bashin gwamnati.
Mm. Mm. Mm.
Gani take in an ce bashin gwamnati ne ta ci bulus, sai ta karɓa.
Mm.
Wata za ta karɓa kuɗin ba ma jarin za ta yi da shi ba, ta je ta kashe gobarar gabanta kawai, ta yi abin da za ta yi da kuɗin mutane, ta zo kuma ta biya.
Mm. Eh. Eh.
Ta manta ta karɓi hakkin mutane ne da sunan bashi.
Sosai.
Sa'an nan za a zo a tsaye da ita a tambaye ta game da wannan bashin, sai ta manta wai bashi ne.
Mm.
Mata da yawa muna irin wannan. To mu sani cewa bashi ne duk inda kin karɓa shi, walau na gwamnati, walau na ƙawarki, walau na mamanki ko babanki, matuƙar ba ya fi ba, in dai bashi ne na matsayin bashi kuma ana binki.
To. Mm. Mm. Mm.
Idan baki biya a duniya ba, za ki biya a lahira. Ya kamata mu san wannan.
Sosai kuwa.
Sannan akwai wata baiwa Allah kuma wanda ake kiranta Ummu Qais.
Na'am.
Ita Ummu Qais, malam, baiwa ce.
Na'am.
To wannan baiwa an faɗa mata kuɗin da za iya yantar da za ta iya yantar da kanta kenan, kuɗin da za ta iya yantar da kanta.
Ta tara ko ba ta aka yi?
Da ta tashi
Na'am.
Ita ne za ta nemi kuɗin da kanta. Ita ne za ta nemi kuɗin da kanta, yawa.
Eh, ana ba su dama idan ta nema ko kuma shi ya gani sai ce ya ba ta damar ta nemi kuɗi saboda ta inci kanta ta Eh.
Yawa, an ba ta dama, an ba ta, yawa malam. Yawwa, an ba ta dama. To ita wannan kuma sana'ar da take, tana irin sana'an kaman ankwakwa, su kaman cikui haka take sana'a.
Na'am.
To ta za su shanu kaman 60, za ta samu shanu kaman 60.
To.
In ta samu shanun nan kaman 60, sai ta ɗora musu wayannan kayan sana'ar ta, tana neman mazaje kamar maza kaman guda biyu haka suna taya ta. Za ta fita je ta yi kasuwanci ta dan neman wannan kuɗin da za ta yantar da kanta.
Na'am.
To kaga wannan yana nuna mana zaman banza bai yi ba, wallahi zaman banza bai yi ba, malam.
Gaskiya ne.
Idan har mace kika rufa wa kanki asiri a rayuwa, Allah zai rufa miki. Akwai abubuwa da dama da yawa, so tarin yawa muna faɗa.
Malama, Allah ya yi alkawalin cewa mutane uku zai taimake su.
Yanzu mutane wallahi ba sa tsoron Allah wajen zumunci, malam. Yawwa,
Wanda ya tashi tsaye yana neman halale kansa, Allah zai taimake shi, zai bashi.
sosai, ƙwarai da
Bawan da aka rubuta ma wannan fansar aka ce idan ka kawo kaza ka zama ɗa, Allah ya alkawalin zai taimake shi sai ya samu ya biya, Allah zai hore masa.
sosai, sosai malam,
Da namijin da yake neman ya yi aure saboda ya kare kansa, Allah ya alkawalin zai bashi abin da ya wannan auren. So a taƙaice abin da muke magana, 'yan uwa mata, sana'a da ta cikin gida da ta waje ta halatta a musulunci.
sosai.
Kamar yadda kike magana cewa ya kamata a sa kamun kai da kuma sanin ya kamata game da wajen sana'ar, kamar shine muke son mu yi magana yanzu.
Na'am,
Ya mace za ta kama kanta, ta riƙe jikinta tsatsaf, kada a rena ta, kada ta sakar da mutuncinta har wani ya mata wani kallon banza ko kuma a yi mata wani abu wanda bai dace ba.
na'am, na'am.
Na'am, ke muke saurare malama.
Yau wato a wannan kuma a kama kai da waye din, mace sai ta kama kanta kafin duniya su ganta kamammiya. A Madina malam, akwai wata baro Allah da aka yi yaƙi saboda ita.
Gaskiya ne.
Saboda ita aka yi wannan yaƙin.
To.
Tana sana'anta, suturanta na musulunci, kamammiya da komai.
To. Eh. Eh.
Wani ya zo lokacin sai take mata skirt ɗinta, ya take kamar skirt ta sa haka, dogo haka, sai ya take kamar har ya ja skirt ɗin daga cikinta.
Eh.
Shikenan musulmai yan wata da suke wurin suka gani yadda abin ya kasance. Suka zo saboda kamammiya ce, a kan dalilin wannan dan a tare mata mutuncinta da kimarta da darajarta aka yi wannan, aka yaƙi saboda wannan.
Na'am.
To wannan yana nuna mana kenan sai mace ta kame kanta, yaya suturarki yake, yaya mu'amalarki da maza yake, yaya abin da kike sayarwa yaya ya kamata.
Eh.
Kuma ya kamata mu sani cewa yanzu irin kaman kasuwanci da mutane suke yi, mun sai mu ɗauka kasuwancin da ya kamata mace ne ta yi, sai a ɗauka namiji yana yi.
To.
Misali, sai ka ga namiji yana sai da kaman ya sai da underwear misali haka, ya sai da brazier ɗin mata, ya sai da pants ɗin maza, mata ka ga mata sun je sun taru a wurin shi, ba kunya, ka ga mata yana ta maganganu marasa daɗi.
Eh, eh. Ƙwarai.
Ko kuma a je a samu namiji yana sai da abubuwan da ya ta'allaka ne da mata, wajen sirri ne na mata misali.
Sosai. Da mata su ya kamata a ce, su ya kamata a ce sun yi wannan sana'ar.
Yawwa, ehe, yawwa, a ce wannan sirri ne na mata da mace ƴar uwarsu za su fi sakewa da ita.
Ƙwarai.
Sai ka gan shi a wani lungu, yanzu kamar irin wayannan magunguna da suke sayarwa na mata matan nan.
Eh, bai kamata.
Wallahi bana manta a wani kasuwa wata rana, idan ka ga mutum a wani lungu haka, sai ka ga mata sun sa niƙabi, wallahi mala abun kunya, su je su same shi a wurin, yana ta maganganu marasa daɗi, yana ta maganganu mata da kima su da darajar su, yana ta magana.
La ilaha illallah. Kai, kai, kai. Na'am.
Shi karan kansa dama ba kunya ba ne da shi, ya tsaya na tafiyar irin wannan.
A ba kunya ai, ba kunya.
Yawwa, ehem, ba kunya.
Sayar da irin waɗannan abubuwan ma a namiji ba daidai ba ne.
To ka gani, to in sana'a ma tukuna idan zaki ko kuma abubuwa da zaki ya kamata ki sanya ne.
Akwai sana'o'i da yawa ba daidai ba ne.
Yanzu malam muna maganar da'awa. Da'awa, in an ce maganar da'awa ne addinin musulunci, lokacin zaka duba ka gani ba wai kuɗi ake fitarwa ba, wani lokacin zaka samu matan da'awan su suke haɗa kuɗin abin da za su yi don taimakon musulunci. To malam, ke zaki da'awan ne wani lokaci a ce kuɗin mota ma da zaki je wani guri baki da shi, zai yiwu?
Gaskiya ne. Ba zai yiwu ba, ba za a yi da'awa hakan ba, ba za a yi da'awa ba.
Ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Yawwa, ke ma zaki ji daɗi a ce yau kina da abin kanki.
Wasu malamai suka cewa ba za a yi da'awa ba sai da da'awa.
Sai da dawa malam, babu da'awa sai da dawa.
Idan ba da'awa ba. Na'am, eh, gaskiya ne.
Da za ki ji daɗi ba yau a ce an fita da'awa, ke kuma kina zaune baki da ko kwabo da za ki iya taimakawa mata musulmai ko marayu ko maza marasa shi ko 'yan asibiti ko wani abu.
Na'am. Ko ke kanki din mai da'awa din, ko ke kanki mai da'awa din, ya kamata a ce kina da wani source inda wani abu yake shigo ki, ko a sati ko a wata, sai ki dan fisge abin da zaki je ki yi da'awar da shi, ta kwana ɗaya ce, ta kwana biyu ce, sai ki dawo kuma sai wani watan.
Sosai, ƙwarai da gaske,
Ana buƙatar haka.
sosai sosai.
Na'am.
Yawwa, sai kuma mu yi magana tarbiyya, irin contribution ɗin tarbiyya na musulunci. Akwai kaman a uwar Rabi'a, Rabi'a bin Faruk.
Na to.
Yawwa, lokacin da mijinta ya aure ta, yana da kuɗi sosai.
Na'am. Eh.
Faruk ɗin yana da kuɗi sosai.
Na'am.
To a lokacin sai shi burinsa a rayuwa shine a kashe shi a jihadi. Burinsa kenan a rayuwa, kashe shi a jihadi, yayi shahada.
Oh, yayi shahada, yana son shahada.
Yawwa, yayi shahada.
Eh, haka yake buƙata. Na'am.
Yawwa, kwanci tashi ranar kawai sai tashi, sai ya ce wa matar, ya ce mata shi lokacin zai fita, za a tafi yaƙi, ya ce zai tafi.
Eh. Mm. Mm. Na'am.
Ya tafi, tun tana ya bar mata dukiya mai yawa ya bar mata.
Na'am. Mm.
To ya tafi, ita bata tana jin labarin shi yana nan garin, yau gobe a ce yana ce, har ta zo ta daina jin labarin shi. Sai ta ɗauka kwata-kwata ya mutu baya ne.
Na'am. Eh.
Da ta zo ya bata da ciki dama, sai ta haifi ɗa namiji.
Na'am.
Lokacin ta haifi ɗa namiji, wannan ɗan da ya fara datawa, duk malamin da ta ji ya yi fice, sai ta ɗauke shi ta kai shi karatu wurin wannan malamin.
Na'am.
Ta ba shi maƙudan kuɗi ya karantar da ɗan, ta tabbata in abin da yake buƙata a wurin wani ya ƙare, ta sake neman wani malami ta ɗauke shi ta kai shi.
Mm. Na'am.
To kaga wannan lokacin take ta kai shi, take kai shi, sai har ya zo ya bunƙasa ya zama babban malami.
Mm. Na'am.
Kwanci tashi ranar sai mahaifinsa ya dawo.
Na'am.
Yau mahaifinsa sai ya dawo.
Na'am.
Ya zo ya sallama, sai ya zo kawai same shi ya shiga gida.
Na'am.
Shikenan da ya shiga gida sai ce masa, ya zaka shiga min gida haka kawai ba sallama? Sai ce gidanka ko gidana, gidanka ko gidana.
Eh. Na'am.
Har a mahaifiyar ta ji ta fito, ta zo ta runguma mijinta, ta kama shi ta ajiye shi.
Mm. Na'am.
Washe gari aka zo a tafi sallan asuba, Rabi'a ya riga mahaifinsa fita. Ya tafi ya je, bayan an idar da sallah ya zo ya ga an yi da'ira, an taru a gabansa ana ta ɗaukar karatu.
Na'am. Mm. Na'am.
Sai ya tamba wani kusa da shi, ya ce masa, ni kan waye ne wannan?
Mm. Mm.
Sai ce amma dai kai bako ne a garin nan, wannan shine Rabi'a bin Faruk. Ya gode wa Allah da amanar da ya bar wa matarsa ta iya riƙewa, har ga ɗansa da ya bari ya zo ya zama babban malami.
Mm. Na. Na'am.
Ta ga ba ta yi amfani da kuɗin nan da ya bar mata ta sai gwalagwalai ba, ba ta yi amfani da su ta sai gidaje ba, ko ta sai wasu kayan alatu da za ta yi barazana an bar mata kuɗi.
Eh. Na'am.
Tunanin da shine wannan ɗan da zai zame mata alkhairi duniya da lahira, yaya za ta masa tarbiyya?
Na'am. Na'am.
Wannan shine abin da ya dame ta. To mu duba mu gani, idan yau a zamanin nan ne majority mata in aka bar musu abin da kawai zai dame su ne yanda za su yi kawai su yi da kuɗin.
Gaskiya ne. Mm. A sai mota wanda ake yayi.
Mata da yawa mazan su wallahi eh yawa malam,
Na'am, a sai mota wadda ake yayi domin a shiga a je a gani.
sai ka duba, eh yanzu sai ka duba ka gani malam, matan idan a yanzu aka zo suna zaune, idan mata mijinta yanzu misali yana da kuɗi, ta haifi 'ya'ya maza, sai ka ci har wani fariya take, kowa ya gaya mata cewa mijin ne zai riga ta mutuwa, kowa ya gaya mata oho.
Mm. Na'am. Eh. Mm. Wallahi, wallahi malama, wallahi malama gaskiya ki.
Sai ka ga ta fara Allah malam ta fara fariya, ta fara kafafa, eh ita tana da 'ya'ya maza, zai mutu za a ci gado, har kaga tana wani dariya tana murna, su ne masu kuɗin gidan kaza kaza.
Akwai waɗanda suba. Eh. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dan Allah malam, mijin ma idan ya ji irin wannan matan ma, wannan matan da za ta zauna da ita ne, matar ma take banda kuɗin ka ba ta son komai, banda kuɗin ta.
Sosai, sosai.
Shi yasa da wannan muke ga maza kullum hankali malam, wallahi ka aure mata mace dan addini, in ka aure mace dan duniya zaka wahala, zaka wahala.
Na'am. Eh. Mm. Sosai, sosai.
Yanzu akwai labarin da ake gaya maka, mata a wannan zamani har idan suka ga mijinsu yana ciwo sai ka ga suna murna. An kai shi asibiti bashi da lafiya, ki ta murna.
Akwai. Eh.
Akwai matan da aka kama kwanaki ta sa mijinta guba ya mutu saboda tana da yara maza.
Eh. Ƙwarai.
Ta sa masa guba ya ci guba malam ya kwanta ya mutu.
Sosai. Na'am.
Wannan masifa ce, wannan masifa ce.
Masifa ce.
To ka aure ta baka koya mata sanin Allah da sunnan ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba.
Wannan masifa ce.
Baka koya mata yadda za ta yi tarbiyyar 'ya'ya a ci gaba ba.
Gaskiya ne. Mm. Na'am.
Baka aure ta don Allah ba. Kana gani kamar eh kana da kuɗi kaza kaza. Ita ko a gefe tunanin ta take ran da za ka kwanta ka mutu ci gado.
Mm.
Malam da a ce kuɗin zai ƙare, Allah ya jarabce su da kuɗin ya ƙare, wannan ya nuna masa cewa za ta gudu, ba za ta zauna ba.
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 Yawwa, ba za ta taɓa zama ba.
Mm.
Muna gani kuma yanzu abin da za a yi shine a'a, ai yanzu in ka ce ma za ta
To malama, idan muka yi la'akari da irin waɗannan, to wani irin tunani za su yi ga 'ya'yan da suke haihuwa suna kallon yadda suke gudanar da rayuwarsu tsakaninsu da mijin? Shin ashe ko in tana da 'ya mace, ya tarbiyyarta za ta kasance ita kuma idan Allah ya kai ta har ta yi aure?
yawwa
Ita uwa fa, na'am.
yawwa idan baka manta ba malam, Satin da ya gaba da wani darasi da muka yi a baya can, ai ka san kayi maganganu irin wannan.
Sosai.
Kayi maganganu irin wannan. Yadda abin da yake taɓa tarbiyyan ƴaƴanmu, abubuwan da yake taɓa tarbiyyan ƴaƴan majority yana kan iyaye mata ne. Ka ga mace za ta fito fili a gaban ƴaƴanta ta zagi mijinta, ta wulaƙanta shi, ta masa abin da ta ga dama. Ƴaƴanta suna kallo. A gobe idan aka je aka yi, because ƴaƴa first role model ɗinsu a rayuwa ita ce mahaifiyarsu. Ita ce mahaifiyarsu. To an samu mahaifiya marasa kamun kai. An samu mahaifiyar da ba za ta iya wa 'ya'ya tarbiyya na addinin musulunci ba. An samu 'ya'yan da ita tarbiyyar da take koya kawai na Yahudu da Nasara ne. To ta yaya ba za a iya samu matsala ba? Idan mun duba mun gani, muna maganar mata magabata. Mu duba Ummu Sulaim. Mu duba Ummu Sulaim. Ummu Sulaim tana nan a rayuwarta, tana nan a rayuwarta. Ita Anas bin Malik lokacin da ta musulunta, da mijinta ya ji haushin musulunta, ya bata wahala, ya bata wahala, har ya kama hanya ya tafi abin shi. Bayan ya tafi, labarin ya mutu, ta ɗauki Anas bin Malik gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai shi. Ya shekara 10 a wurin saboda ya zaman to mai tarbiyya, ya kora ɗabi'u na gari a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ta ɗauka ta kai gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau ko mu dan son 'ya'ya ba ma son kowa ya taɓa su. Gani muke mu ne kawai muka haifi 'ya'ya malam. Gani muke a duk duniya babu wanda ya taɓa tarbiyyar 'ya'ya sai mu. Gani muke sharholiya shine zai albarkace mu. Ƴaƴanmu mun zo mun zauna mun bar su, duniya ta zama abin da ta zama, al'umma ta zama ba wanda za a iya alfahari da 'ya'yanmu ba. Sai gobe ka ga muna yawon biye-biyen bokaye da 'yan tsubbu. Ana cewa an yi wa 'ya'yanmu jifa, an yi wa 'ya'yanmu kaza.
Ba wani abu.
Ba mu ne muka jefe su da guban bala'i.
Mu ne.
Mu muka jefe su da guban bala'i malam.
Sosai sosai, tabbas.
To ka gani wannan ya kamata mu mai da hankali gaskiya ƙwarai da gaske. Ya kamata mu mai da hankali mu san me muke yi, mu san me muke wajen tarbiyya. Domin rayuwar nan Allah subhanahu wata'ala zai tsaye da mu ya tambaye mu akan ƴaƴan nan fa da aka ba mu. Ya za a tsaye da mu akan ƴaƴan da aka ba mu? Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduha an-nas wal hijara 'alayha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah yana cewa ya ku wanda kuka yi imani. Wanda kuka yi imani, ba ce ya ku musulmai ba, ya da kuka yi imani, mun yarda da Allah, mun yarda da manzanni, mun yarda da littattafai, mun yarda da kaddara alkhairi da sharrinsa. Allah ya sa mu tsiratar da kawunan mu. Amana ce uwa uba, wallahi amana ce, za mu tsaya a gaban Rabbal Izzati mu tsiratar da kawunan mu daga wuta wuta inda Allah, da iyalan mu inda Allah, daga wuta wuta. Wannan wutan fa duk magana da ake ba fa irin wutan duniya ba ne malam, da zaka ce kawai eh ta yi gobara, a'a ta yi waye. A wani hadisi yana cewa misalin dan wuta, misalin dan wuta a Uhud, dutsen Uhud, dutsen Uhud, nisan dutsen Uhud watan kilomita ne 11.5.
da girmansa,
Kilomita ne 11.5. Faɗinsa kilomita 3 ne da wani abu. Wannan dutsen Uhud shine misalin haƙorin dan wuta. Wannan yana nuna cewa ba wannan jiki da muke amfani da shi a duniya da wannan jiki ne zai shiga wuta ko aljanna ba. Wannan kenan ba su da halitta. To Allah subhanahu wataala mahallicin wannan wutan wanda aka hura shi shekaru 3000. Shekara 1000 na farko yana fari fat, shekara 1000 na biyu yana jajazu, shekara 1000 na uku yana baƙaƙirin. Wannan wutan Allah subhanahu wata'ala, wutan ita karan kanta ta kai karan kanta wurin gaban Allah subhanahu wata'ala kan sashin ta na cinye sashin ta.
Sashin ta yana cinye Na'am.
Aka umarce ta numfashi sau biyu a shekara. Wannan wutan ake magana, Allah ya ce mu tsiratar da kawunan mu daga wannan wutan. Makamashin wannan wutan mutane ne da duwar tsotsi. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wata'ala abin da ya umarce su. Da wannan muke wasa. Ko ba komai, ko ba komai, idan har ba a yi mutuwa a gidanku ba, ka ji an yi a unguwa. Kuma gaba gaba dai baka taɓa jin tun da ka zo muka zo duniya muka ga yau babu annabi Adam, babu annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sauran annabawan nan duk mun san babu su. Yau kakan kaka wani zaka wayi gari baban babanka baya nan, ka wayi gari wani rana ka ga babanka baya nan, a'a mamanka ta tafi, ɗan da ka haifa, ɗayan da ka haifa sun tafi, ko a zo yau a zuwa ce mijin da ke aure yau baya ya tafi.
To kai ma dole, kai ma dole. Na'am, na'am, ya zan wajibi, ya zan wajibi.
Yawa, definitely dole za mu tafi. Kuma idan muka tafi nan gida biyu ne, wani guziri muka yi a rayuwa, wani guziri muka yi a rayuwa.
Mun yi gizirin ƙwarai wanda za mu shiga gidan ƙwarai. Na'am.
Yawwa, kowa malam in aka yi magana aka ce Allah subhanahu wata'ala ya ba mu aljanna, sai.
Kaga kowa ya amsa aljanna da gudu gudu, muna cewa amin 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 amin.
Eh. Eh. Eh, da baka.
Amma so nawa muka taba zama muka duba girman Allah, muka san ashe akwai wanda ya halicce mu, mai iko a bisa dukkan komai da kowa, mai rayar wannan fa, mai kashewa, wanda ya isa a bisa dukkan komai da kowa, yana nan fa.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Kuma Ubangiji da ba a ɓoye masa komai yana nan fa, ranar kamu na zuwa.
Kuma ya gaya muna yadda za a yi a samu aljanna nan.
Yawwa yawwa, ka gani, sai mu manta, mun manta da cewa shi rayuwar nan amana ce.
Mm. Mm.
Amana nan na rayuwa, Allah zai tsaye da mu akan wannan amana.
Mm.
Wallahi malam, duk mantawa muke, duk mantawa muke. To ni da gaskiya abin da nake gani cewa mata ya kamata mu mai da hankali, mata ya kamata mu mai da hankali.
Mm. Mm.
Yau kullum za mu zo sai ana da na
To malama, akwai wani ɗan tsokaci da nake yi, ban sani ba ko haka ne ko kuma kun yi bincike a kansa. Matanmu na arewa da matanmu na kudancin Najeriya, akwai bambancin da nake gani na wajen zamantakewa, musamman da maza.
to bismillah. Na'am.
Na yi la'akari da cewa su ba su cika yawan fitina da matsala ba kamar yadda 'yan uwa matanmu na arewa suke da irin waɗannan. An taɓa mulahaza akan wannan ko an taɓa bincike, research akan wannan?
Kwarai da gaske. Akwai, an yi research sosai malam.
To ya kamata 'yan uwa mata su san wannan, cewa fa su waɗannan akwai wasu ƙungiyoyi waɗanda suke training ɗinsu ga irin yadda za su zauna saboda rayuwarsu ta yi kyau.
Abin da ya faru shine shi yawwa.
To mu ina namu ƙungiyoyi waɗanda suke training ɗin matanmu saboda su zauna da mu lafiya ba tare da rigima ba, ba tare da rikici ba, ba tare da yawan sake-sake ba? Na zauna a Sokoto, muna da inyamurai a wata unguwa tasu ta daban.
Na'am.
Yana da wahala, yana da wahala ka ga miji ya saki mata.
Na'am.
Idan kuma har ya saka, suna da dokar cewa har abada ba zai ƙara yin aure ba. Mu ba mun nemi wannan a addini ba, amma wannan yakan kawo zama lafiya.
Sosai.
Ba mu nemi cewa wai eh lalle mu ma musulunci a samu na wannan doka, a'a, ba ma son ta. Yanda suke zaune lafiya da su, ba fitina, ba tsangwama, ba tashin hankali, ba ɗora takalifi.
Na'am.
Na'am, kice an taɓa.
To malam, idan baka manta ba, ɗazu ɗazu kai wani magana ta ce mu a arewa ‘ya'yanmu yawa sai ka ga uwa a gaban ‘ya'yanta tana zagin mijinta.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Mu iyayenmu, iyaye a arewa, sai ka ji mata tana cewa namiji goma ba uba goma ba ne. Wani kirari, namiji tsantsin majina, namiji ya kashe ki ya kururuwan jana'izan ki, namiji buhun kaya, namiji santsin titi, namiji dai, namiji dai, namiji dai.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
To ƴaƴan da muke goyawa da haka suke tashi da cewa ɗa namiji ba shi da daraja, ba shi da kima, ba shi da martaba.
Yar tana ji. To wataƙilan shi ne ke ƙara kawo cewa yanzu da yaran suka gama girma, suka zan 'yan mata, suka yi aure, sai su kuma suka ɗauki wani martani na cewa in har namijin ya saba to kisa za a yi.
Na duk lokacin
Da babu kisa irin haka.
ƙwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa. To malam, ka kamar irin wanda kake fara 'yan kuɗin nan, su doka ce a yaran su, doka ce a al'adarsu.
Mm. Na'am.
Mace idan har miji ya sake ta, wannan ya nuna ta zama mata da ba za ta iya goyon 'ya'ya ba, ba za ta iya riƙe miji ba, ba za a iya zaman lafiya da ita ba.
Mm.
Saboda haka in ta kashe auren zai mata wahala ta samu wani mijin aure.
Mm.
Ta ga ko mutanen da suka san wannan a cikin kabilansu ko al'adarsu dole su zauna lafiya da mazajensu.
Mm.
Domin sun san ko ta kashe auren ta tafi wahala za ta yi. To malam, mu sai muka ce miji goma ba uba goma ba ne. Kaga ko dole a yi ta koran mu. Miji goma ba uba ɗaya kenan.
Kwarai da gaske. To wallahi malama, na'am.
Shi kuma namijin na
Wani abu na gani a nan, akwai wani mutum wanda yake auren mace biyu, ɗaya musulmai ce, ɗaya kuma kirista ce.
eh eh
To sai ya zama ya kawo 'ya'yansa karatu a nan.
na
'Yar uwarta kirista ce, ɗan mamarsa musulma ce.
na na
So ita kirista ɗin ta ce a ita sai ta zo ta ga inda za a ajiye ɗiyarta, ta yadda da wajen, sannan za ta yadda ta zo da ita ta yi karatu, kuma musulunci ta zo za ta yi karatu.
Sosai.
To da aka zo aka samu wurin da za a aje yarinyar daban, shi kuma yaron inda za a aje shi daban, ta ga wurin ya yi mata, ta ce shi kenan a kama. Aka kama wajen hayan da makamantansu.
Oho.
To wallahi abin da ya bani mamaki, daga cikin salari nata ta ce ita kuɗin biyan haya da na abincin yarinya a kanta, shi biya school fees.
Eh. Yawwa.
To irin yanda nake a nan Sudan fiye da shekara 13, yanda nake ganin ana kawo yara, to uwaye ɗaya ne ke maza, ba mata.
Na yawwa. Oho.
To ita yarinya take gaya min, ta ce lalle lalle tun da suka yi aure akwai abin da aka shata wanda ita matar ita za ta yi, shi kuma ga wanda za shi.
Na'am.
To a sanadiyar wannan mu'amalar sai ya zan ita waccan matar da ba ta iya haka nan kuma tana ganin cewa za ta karɓe mijin ne, wala auren ta mutuwa yi.
Oh. Oh, ka gani? Ka gani?
Kuma na yi ta bata haƙuri, ni ce wance kada ki kashe aurenki, mijin nan bai ce baya son ki ba. Abinda ita waccan take yi tana da aiki ne babba, in ta yi aikin ta kuma tana wa mijin haka, kai zan an yi training ɗinta ne saboda ta ƙwace mijin, ke kiwa kanki asara. Wallahi kiyawa ta yi.
Oh.
Wallahi kiyawa ta ina ta nuna mata wayo za ta yi miki, wayo za ta yi, a'a shi ɗin tsiyan me, shi ɗin kaza, shi ɗin me, tun ba da nake tare da shi, waye kaza, waye kaza, waye kaza, waye kaza.
Sosai kuwa malam. Yawwa.
To haka dai aka yi gaba ɗaya aka rabe, kuma ga ta da 'ya'ya mata biyu da namiji ɗaya.
Kaga ta ruɗa kanta.
Na ce a ina za ki kai su? Ƙarshen shi sai zai karɓe abi ne.
Ka gani?
Idan ya karɓe abi ne kuma waccan ɗin da ta kore ki ita za ta riƙe su.
Ka gani? Ka gani? Ka gani?
Me amfanin wannan?
Na ce masa malam, mu abin da muka mai da shi ne kuɗin cefane ne business ɗin mu aiki.
To saboda haka irin waɗannan matsalolin gaskiya matsaloli ne masu matsala, sun fara shigowa ciki kuma suna rabawa.
Sosai.
Ya kamata a ɗauki mataki game da irin waɗannan abubuwan, a canza salo.
Gaskiya.
Yanzu lokaci ya kai abubuwa sun yawa, kada su mazan su guje su ga cewa can ya fi sauƙin rayuwa, can za su koma fa, kuma asarar gare mu za ta dawo.
Gaskiya. Sosai. Sosai.
A ce manyan mu sun fara auren waɗanda ba musulmai ba kuma sun fi son su, sun fi jin sauƙi da rahama a wurinsu, to wannan haɗari ne gaskiya.
Sosai. Sosai.
Eh, gaskiya wannan haɗari ne, ya kamata a ja kunne.
To malam, ka duba ka gani.
Mm.
Mata ce idan ta ƙara kuɗin cefane, mata ce in ta ƙara kuɗin cefane, da farin cikinta da murnanta da komi za ta ɗauka ta ƙara.
Mm. Mm.
Malam, barin baka wani labari abin tashin hankali ga irin namun nan.
Na'am. Mm.
Mata ce mijinta ya kai ta asibiti malam. Ya kai ta asibiti, ita za a ƙara wa jini, ita za a ƙara wa jini, bata da lafiya.
Mm. Mm.
Lokacin ana ƙarin jini ₦800.
Mm.
Ya nema kuɗi a ƙara mata jini sama da ƙasa ya nema, ƙarshe ya zo jikinta tana kwance a asibiti, ya ce wacce don Allah ki bani aron kuɗi in siya jinin nan a zuba miki, in ya so in muka koma gida in na samu zan biya ki.
Mm. Mm. Mm.
Wallahi wallahi malam ki ta yi har kera ta mutu har lahira. Da aka zo ₦3,000 yana ƙulle a zaninta.
Inna lillahi wa inna ilaihi, la hawla wala quwwata illa billah.
Wallahi malam. ₦3,000 yana ƙulle a zaninta, ta kasa cirewa ta ba wa mijinta.
La hawla wala.
Ta kasa cirewa ta ba wa mijinta. Jinyan kanta ne malam, jinyan kanta ne, ta kasa cewa ta baya. To malam, irin wannan mata kanta ma ta kasa yi wa jinya, balle ta taimake mijinta, balle ta taimake wa 'ya'yanta. To ita ko wancan tana aiki misali, za ta taimaka wa mijinta, za ta ji tausayin mijinta ta taimake shi.
Mm. Mm. Gaskiya tana aiki, sannan dubara da ta yi bayan kowane wata 2 zuwa 3 sai ta samu ɗan hutu ko da na sati 2 ne, sai ta zo ta ga 'yarta.
A to ka gani, ka gani,
Ta zauna da ita, ta yi kaza, ta yi kaza, sai ka ga irin yadda take bibiya, tana kula, tana kula, tana kula da yarinyar. Wallahi abin sai ya bani mamaki, ita fa kirista ta, ba musulmai bace, ba musulma bace.
to ka gani, ka gani.
Abin ya ban mamaki sosai.
Mu fa malam sai surutu, sai surutu, mu zauna mu ta surutu, duk gulma mu ɗeba ƴaƴanmu mu riƙa koya musu abin da ba shi ne ba, mu tura su lungu lungu, kwararo kwararo, sako sako, abin kuma ya zo an jima mu tsufa su zo su zama yaran da ba za su iya kula da mu ba, za su iya tausayin mu ba.
To yanzu kin ga
Gani muke idan mun koya musu wannan halin, mun koya musu abin da zai taimake su, ba mu san kanmu muke cuta ba.
yanzu irin matsalar da ake samu tsakanin waɗancan yaran na ɓangaren waccan matar ba a samu su a ɓangaren wannan.
Ka gani? Na'am. Ba zai yiwu ba ai, ba zai yiwu ba.
Su waɗancan ɓangaren suna ganin laifin uban ne, shi ko uban yana ganin laifin uwarsu, ita ce ke cusa musu wannan mugun ra'ayin.
Eh,
Kin ga in ba a yi hatara ba zai ƙi su, saboda yana ganin yadda uwar tasu ta ƙi su shine suke koya, take koya ma yaran su ma su ƙi shi, shi ma zai ƙi su. To waye asara kuma?
sosai.
Gaskiya
Kuma a haddasa mummunan gaba tsakaninsu.
sosai. Wallahi sai an kai fagen malama, an kai fagen malama, yaro nan sai na lallashe shi sannan zai kira uban, ba zai kira uban ba shi ma.
Wallahi malam akwai aiki.
Yanda uwar ta ɗauki abin da zafi shi ma ya ɗauka.
Eh, saboda ta gaya masa.
Sai yi wata ko ya yi wata 2.
Ai matsalar shi ne uwar ce za ta gaya masa ce baya son sa, baya son sa. Ai matsala ce malam, uwar ce za ta ce babanka baya son ka, ya fi son wancan matar da 'ya'yanta. Ta haddasa ga haddasa ne ko yake haddasa gaba tsakanin su.
Mm.
Gaban da ba zai kare ba, gaban da zai zo zai tashin hankali. Ba irin haka ba ne kaga yaro ya tashi ya girma ya san ya ɗauki guba ya sa ubansa, ko ya ɗauki wuƙa ya sa ubansa, ko ya haɗa barayi su zo su ce za su sace baban, ko su je a kidnapping ɗin baban a yi waye waye.
Eh. Mm. Sosai sosai. Mm.
Ba haka ake yi ba.
Mm. Gaskiya sosai.
Ba haka ake yi ba malam. Kuma mu zo an jima kuma muna kuka da kanmu, mu ce kaza, mu ce kaza. Ka ga mata Ki ɓata tarbiyya da kanki, kuma ki zo an jima kina kuka da kanki.
Mm.
Malam, akwai aiki wallahi.
Wallahi Akwai aiki gaba.
akwai aiki babba. Bai zo ba, bai wuce ba, akwai aiki malam, sosai fa.
Akwai aiki, akwai buƙatar koyarwa da ilmantarwa da tunatarwa da rubuce-rubuce da kafaifai su ma kansu a tattaɓa, saboda wannan yanayin da aka shiga yanayi ne mai haɗari sosai. Manyan mu sun fara auren waɗanda ba musulmai ba kuma suna samun sauƙi da rahama a wajensu. Ni dai wannan na gan shi ɗaya.
Yanzu misali kamar wata ne tana so ta musulunta.
Na'am.
Wani yana so ya aure ta bata sallah. Da yana so ya aure ta bata sallah, sai ya ce yana so ya aure ta bata sallah. Shikenan sai baban shi ya ce ba zai auro musu wanda bata sallah ba. Shikenan kama kama tana son shi. Baban sai ya ce ba zai aure ta ba. Shikenan take ita za ta musulunta, ta musulunta. Musuluncin gaske ta yi malam, ta nemo takardun musulunci, ta shiga makaranta, ta yi karatun musulunci. Da ta fahimci musulunci da kyau, ta san me musulunci. Da ya dawo zai aure ta ce ba zan iya auren ka ba. Ta ce dalilin da yasa ba zan iya auren ka ba, na fahimci cewa kana shan giya, babanka na shan giya. Ta ce na fahimci cewa mamanka ma ba ta rufe jiki yadda musulunci ya ce. Ta ce na fahimci ku musuluncin ku a baki ne, in na aure ka ba zan iya zama da kai a ta je ta yi aurenta, ta auren musulmi na gaske wanda yake da ɗabi'u na musulunci, ta aura.
To malama, mun ɗauko magana mai mahimmanci amma lokaci ya yi muna halinsa. Za mu ɗora sa a kan waɗannan matan, waɗanne irin shawarori za mu ɗora su a kansu domin guje ma wannan yanayi. Malama, a nan nake godiya saboda an ce ba lokaci, sai wani mako idan Allah mai kowa mai kuma ya sake haɗa mu da ke insha Allahu. Yan uwa masu kallo kuma ina yi muku ban kwana sai wani mako mai zuwa idan Allah mai kowa mai kuma ya sake haɗa mu da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dausayin mata shiri na Afirka TV 3, domin ku ne mata, shiri na dausayin mata. Dausayin mata shiri na Afirka TV 3, domin ku ne mata, shiri na dausayin mata.